Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba. Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai yi bai yi nasara ba. Wata da zara ba shi ne abin nufi ba, abin kwatance wanda bai sani ba, ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya ba.
Na ji wannan, na ji daɗin wannan. Amma ya zuwa yanzu a kike jin Jamilu a cikin rayuwarki da zuciyarki? To, kalamai da suka fito daga bakin ki, ƙawata. Amma ya zuwa yanzu kike jin Jamilu a zuciyarki da rayuwarki?
To, ba zan ce komai ba, amma har yanzu akwai burbushin sansa a cikin zuciyata.
Kawai kice kina son shi har yanzu, malama. Amma ya zaki da wancan mummunan taban da ke bibiyarsa?
Na zama wajibi na cire shi a raina mu rabu, saboda gudun kar a yi wa 'ya'yana gori ko kuma ni kaina idan na fito a dinga zumɗe na.
Ban ga laifinki ba, Amina, idan babu wanda zai so zuri'arsa ta zama abin kyama a cikin al'umma. Idan kin sake shi kin kama wani wanda ya fi shi cikar kamala da mutunci a duniya, ai baki laifi ba.
Haka ne, amma ni ba ni da burin ƙara kula wani namiji da har zan ba shi dama domin mu soyayya. Na ajiye dukkan wani ɗa namiji a duniyar nan, haka zan yi ta zamata har Ubangiji ya karɓi rayuwata.
Kada ki wannan kuskure. Kada ki wannan kuskuren, Amina. Sannan kina son ki ce mani bayan ban kaɗuwa abin da ke faruwa a rayuwar Jamilu, kun yi ban kwana kenan da shi a rayuwa har abada?
Ba na fatan ya doso inda nake a gaba. Idan kuma ya doso inda nake.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Ko ya kake gani, Hashim?
Gaskiya ne, amma ka san abin da nake so da kai? Amma abin da nake so da kai, Umar, ina son ka je gurin Atine ka ji daga bakinta, domin za ta iya sanin wani abu daga cikin wannan lamarin.
Hashim, ina ji a jikina kamar bakinsa zai iya zuwa ɗaya.
To, ban ce a'a ba, Amma kai me yasa kai wannan tunanin?
Saboda ina ganin ita ce aminiya mafi kusanci da ita, duk wani motsi da za ta yi sai da saninta.
Umar,
Hashim.
Haka ne magana da ka faɗa, kamar yadda ni ma na gaya maka. Amma a fahimta ta, Atine mace ce mai riƙon gaskiya ko mai tsayawa bayan gaskiya. Ina ganin cewa duk inda abu ya lalace zai yiwu a ce ta ba da goyon ba an yi wannan abin da ita. Gaskiya Atine mace ce mai gaskiya kuma tana da sauƙin kai.
Haka ne Hashim.
Da kyau Umar, ka san wani abu kuwa?
Sai ka faɗa.
Umar.
Hashim.
Ina mai baka shawara. Farashin damuwarka ya yi hausa, ya yi haya da da baka tunani. Ka yi ƙoƙari ka sassauta domin sawa ma rayuwarka lafiya. Damuwa wani abu ne mai matsanancin ciwo ne wanda in ka sake kama ka akwai matsala Umar. Ka yi haƙuri ka dannewa abin. Rayuwa sai da irin wannan haƙuri, sai ka tausasa wa rayuwa. Duk abin da ka rasa Allah ne, in ka samu daga Allah ne. Ya kamata mu tashi mu je wajen inda muka ce za mu je, ka ce za mu je.
Ba da ma.
Ba mu iya.
Masoyiyata, amma sai dai kan maki murnan gani na ba ko?
Kada ka sake kuskuren faɗan wannan kalmar domin ba ta dace daga bakinka ba.
Amina, ni ke gaya waƙa? Na zo na miki bayani, amma sai na fuskanci kamar kin samu wani labari a kaina kuma kin karɓe shi, kin kuma yadda da shi, kin cusa shi a cikin zuciyarki, har kin fara kyamata kuma kina shirin gudu na ko?
Ba kama bane, tabbas Jamil, duk wata ƴa mace da take son mutuncin kanta da kuma mutuncin zuri'arta to ba za ta haɗa hanya da kai ba. Ko da ta kwata haɗa hanya da kai to tabbas za ta nemi hanyar da za ta tukuce daga gare ka. To ina son ka sani, daga yau ka sa a ranka cewa Jamil, ni babu ni babu kai. Idan ko a filin arfa ka nuna kuskuren cewa ka sani, to ina tabbatar maka cewa zan nuna ma Barna gabas take.
Amina! Amina!
Kanwan uwarka ce? Duk abin da kuke ina ji ai. Na rantse da Allah, ran da kuma ganin ka ƙofar gidan nan, in na sa katakon nan na fyaɗe ka, zan yi kururuwa in ce farfadiya ta buge. Yana. Yana. Za ka kusa biya ka dan kusa. Shage wuya kama na daga shayi.
Mai gida. Mai gida! Mai gida! Lafiya kake irin wannan dogon nazari? Yaya ne?
Shawara ce ne kuma na riga na yanke.
Ka yanke ta?
Eh.
Shawarar me kuma?
Ina yarinyar nan Maimuna.
Maimuna? Tana nan da aiki.
Kira min.
Maimuna! Maimuna!
Na'am.
Maimuna!
Na'am Umma. Assalamu alaikum. Umma gani.
Ba Umma ce take kiran ki ba, ni nake kiran ki. Yar Umma. To ba ita ce take kiran ki ba, ni ne nake kiran ki. Abin da yasa ne kiran ki, na yi kiran ki ne Auren ki ya kusa. Dan karki ce ban gaya miki.
Aure?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu malam so kake ka ce mun ka ba da ita kenan?
Tabbas na ba da ita.
To.
Gaskiya ni baba bana son auren dole, kawai a banni da wanda nake so.
Shi ne dai bayani.
Larai, kina jin abin da yarinyar nan take neman da martani? Amma ke ba za ki iya buɗe baki ki tsawata mata ba, kuma ki hana ta ba.
Mai gida, ai duk shan inuwar gemu bai kai ya makogwaro ba. Ita da za ta zauna a gidan ta ce ba ta so, sai ni da ba ni zan zauna mata ba. Ni kuma me yanawa? Ai ni ba ruwa na malam. Ita za ta zauna ta ce ba ta so, sai mata dole? Wallahi.
To ko dole ta zauna din. In ke baki mata dole ba, ni na yi mata kuma dole ta zauna.
Malam, shi fa wannan zamanin da kake gani, ƴaƴan nan sun zama kamar haihuwar agwagwa, sai ka bi su a hankali. Ya san ita agwagwa, ƴaƴan ne suke wucewa gaba ta bi su a baya. In baka bi su a hankali ba to wata ran za ka bi su a hankalin.
To ni ba zan bi su a hankalin ba.
To shi kenan.
Akan dai doron gaskiya ba zan bi su a hankalin ba. Ba agwagwa ba, in ma tale-tale ce za su zama su zama. Ni na riga na ba da ita. Ƙarewa bi.
Masha Allah, ina maka murna.
Kar maki.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Malam, ga abincin.
Ga shawara.
To.
Me zai hana Amina ta koma makaranta?
To. Shikenan malam. Sai a yi haka, ba laifi. Bari Amina ta dawo. Na aike ta gidan maman Shukura. Bari ta dawo gida.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
A'a, Saudat.
Na'am Umma. Saudat.
Me cinye murnan da fara'an da na ji kike yi a cikin waya lokacin da zaki baro ƙauye?
Umma, akwai matsala.
Matsala? Gaya min wace irin matsala?
Ya Umar.
Ƙanwata.
Me ya faru na ganka a nan gurin ba za ka shiga cikin gida ba?
Babu komai Saudat. Ki shiga gida ina zuwa.
Haba ya Umar.
Shiga gida ina zuwa. Shiga gida ga nan zuwa ne.
Umma, wannan yanayin nasa ne yake ɗaga min hankali. Me yake damun ya Umar?
Saudat, ɗauki kayan ki shiga daga ciki ki huta, an jima za mu yi magana.
Umma, ba zan iya zuwa in je in huta ba. Hankalina ba zai kwanta ba. Tunda kin san abin da yake faruwa. Dan Allah Umma, ki gaya min abin da yake faruwa.
Wai na ce ki ɗauki kayan ki shiga daga ciki, ko baki yarda da ni bane? Na ce miki an jima za mu yi magana.
Umma, hankalina ya kasa kwanciya ne. Ki ya haƙuri ki gaya min abin da yake faruwa.
Ba na ce ki shiga daga ciki ba.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Yanzu abin da ya faru kenan, Maimuna.
Gashi kuwa na yi miki bayanin komai.
Amma ban so kika aikata abin da kika aikata ba, Maimuna.
Me na aikata wanda ban miki daidai ba a ciki? Ko kina goyon bayan a ƙaƙaba mu auren dole?
Amma kin san ba zan ba da goyon bayan a yau wata auren dole ba, ballantana ke Maimuna.
Ai na ɗauka ko goyon bayan kike tunda ba ke za a yi wa ba.
Amma ai kin manta ni mace ce? Kin san an ce ciwon ya mace na ya mace ne.
To wani abu kike cewa bai miki daɗi ba wanda na aikata?
Da kika yi jayayya da baba, ban ji daɗin abin da kika aikata ba. Shi fa mahaifa in lallaɓa ne, ba su za su lallaɓa mu ba. Ya kamata idan kina so ki ga daidai a rayuwa, ki tafi gida ki je ki sunkuya ki nemi afuwar shi ya yafe miki abin da kika aikata, Maimuna. In fa dai kina so abin da kika yi ƴaƴanki su miki. Bin na gaba fa bin Allah. Sai kin bi za a bi naki, ko ba kya son ƴaƴanki ke ma su bi ki ne? Haba Maimuna.
Yanzu shawarar ki nake nema. Wace hanya zan bi don ganin abin da baba ya furta
Sai ki je ki samu baba ki nemi yafiyarsa ki kuma ki samu.
Amina! Amina!
Na'am mama.
Mama gani. Yawwa Amina. Na'am. Amina. Wata magana muka yi da babanki. Shi ne na ce bari ki dawo in ji ta bakinki.
Allah ya sa Umma ba magana aure ba ce.
To, cewa ya kamata a baki ki ci gaba da karatu. Bayan mun kai ruwa rana, sai na ce to ya kamata in bari ki dawo in ji ra'ayinki. Me ra'ayinki?
Eh Umma, hakan yayi gaskiya, ina da ra'ayin in ci gaba da karatu, amma ke me kika gani?
Amina, karatu abu ne mai muhimmanci tabbas, amma ni na fi so ki yi aure.
Me yasa mama?
Saboda Amina, na fi buƙatar in ganki a gidan mijinki. Idan mijinki yana da ra'ayi, sai ki ci gaba da karatu.
To amma mama, me ya saka kullum magana ki ne aure? Sai nake gani kamar dan ba kya son na zauna a gaban ki. Bayan kuma kin san cutar da na kamu da ita bata gama saki na ba.
Ba haka bane Amina. Amina, zamanki a cikin gidan nan a kowane lokaci akwai wata barazana da ni nake tunanin tana ta damuna.
Ko unguwa na fita na barki a cikin gidan nan, hankali na baya kwanci. Wannan shine dalili. Idan kika yi aurenki sai na fi jin daɗi.
Yawwa. Ya gida?
Lafiya lau.
Maman ku bata dawo ba?
Eh, kan ta fita gidan gaisuwa, har yanzu ba ta dawo.
Ta dawo ba?
Eh.
To. Allah sarki. Ah, ana aiki ne?
Eh, Abba.
To. Sannu fa.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Na shiga uku.
Umar.
Na'am.
Jiya ka ce mun ka je wajen Altine. Amma tun jiya har yanzu ni na ga komai jiya yau babu abin da ya tsaya dangane da fuskar ka. Me ke faruwa ne?
Shabab, lamarin nan babu sauƙi a cikinsa. Atine ta nuna min cewar Amina kwata-kwata bata damu da ni ba, ba ma ta tawa take yi ba.
Yanzu kana nufin, Umar, cewa Amina ko da sunanka bata taɓa furta a cikin bakinta ba? To ni wannan ma, Umar, ba shine damuwata ba. Tunda mu yanzu a taƙaice burinmu ka samu mafaka a cikin zuciyar Amina.
Amma na nemi Atine da ta shige min gaba domin na kafa gwamnati na a zuciyar Amina, amma ta nuna min kwata-kwata ba zai yiwu ba, abu ne mai wuya, kar ma na fara.
To ita ya za a yi ta haka bayan ita Atine zuciyarta daban, Amina ma zuciyarta daban, ya aka yi ta san da haka?
Ƙawancensu ya yi nisan da sun zama ɗaya wadda duka a cikinsu kowa ya san sirrin zuciyar kowa.
Ina mai tabbatar maka da cewa Atine ta rufe duk wata ƙofa wadda ya kamata a ce ka shiga ka zaƙulo abin da yake wakana tsakanin Amina da Jamil.
Haka ne, zan yi ƙoƙari kuma zan ci gaba da bibiyar zuciyar Amina har sai na dasa tawa inuwar a zuciyar Amina.
Gaskiya ne. Haka nake so ka dage sosai domin ka ƙara ƙaimi domin ganin ka mallako mana zuciyar Amina daga wajen wancan mutum.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba.
Ni ne. Yawwa malama Maimuna. Kamar biki gane mijinki ba ne a gaban ki ko?
Miji kuma?
Eh, miji.
Abun mamaki, wai yaro ya tsinci haƙori. To kai ko a zamanin da, zamanin jahiliya, lokacin da ba wayewa, ka taɓa jin inda aka ɗaura aure ba tare da sanin amarya ba? Sai yanzu aka zo ka ce min wani wai miji?
Kina nuna kamar biki san maganar da mahaifinki ya miki ba ko? To ni ne zan aure ki.
Mahaifina dai ya gaya min zai aurar da ni, amma bai ce mun kai Aminu ba.
To na ji daɗi da ke gane cewa mahaifinki ya gaya miki cewa zai aurar da ke. To ni ne na zo in gabatar da kaina a matsayin sabon saurayinki wanda zai zama mijinki nan gaba kaɗan.
Ai kuwa in gaya maka, ka yi ganganci mai cike da kuskure. Ai kuwa ka yi kuskure da har ka sake ka bai wa zuciyarka wannan abu. To ka sani ka yi kuskure, kuma kada ka sake ɗauko ƙafarka ka zo mana ƙofar gida. Don babu wanda ya isa ya min auren dole.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke ni zaki zo da mutunci? Ba kya ganin wannan furfurar ta? Ba na magana biyu, magana ɗaya nake yi. Saboda haka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kash kash, shikenan, zan shigo cikin gidan, zan same ki, zan shiga inda za mu yi da ke wallahi. Haba ha.
Wata da zara kyawun haɗi da kara, idan da lura ba a yi kuskure ba. Wata da zara haske baya gushe ba, sauti a rera in an yi ba gaza ba, sirri a ɓoye ba a gane mai faɗi ba, sirrin tunani ba a san da mai sani ba, mugun nufi mai yi bai yi nasara ba. Wata da zara ba shi ne abin nufi ba, abin kwatance wanda bai sani ba, ƙalubale wanda ba a yi marshiri ba, wanda bai sani ba shi bai faɗi ba, abin gudu ke farwa wanda bai shiri ba, shi so ba a shirya su guguda da gaba. Cikin mutane akwai wanda bai iya ba.